Wannan makarantar ta zamanto tana da akalla ta samu amincewa daga CAC, Corporate Affairs Commission, sai kuma Ministry of Health ta bata takarda cewa ta amince a yi wannan makaranta. Bayan wannan kuma sai kuma makarantar ta samu takarda ta tantancewa daga cikin hukumomin kiwon lafiya na waɗannan kusa-kusan da muke. Kaga kamar ta misali muka ce community health, akwai muna da board wanda muke ce mishi National Community Health Practice Examination Board, sai sun ba da wannan takarda ta tantancewa cewa an amince da makaranta kaza ta rinka tafiyar da kwas kaza kamar na community health.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Tukur Shehu, ni ne chairman na wannan ƙungiya ta wannan makarantu na masu koyar da ayyukan kiwon lafiya masu zaman kansu a jihar Katsina. Wannan sanarwa da muka same ta, mun anshe ta hannu biyu, saboda al'amari ne na gyara. Duk abin da aka ce za a gyara akan shi, wallahi ba mu da jayayya akan shi. So mun anshi wannan sanarwa hannu biyu, kuma muna fata abin da gwamnati za ta yi shine a binciken nan cikin adalci. Duk makarantar da ta cancanci ta ci gaba da koyar wannan, suke da kayayyakin aikin nan da malamai da abubuwan da ake buƙata, to a ba su dama su ci gaba. Wato abin da ke faruwa shine, a matsayin mu na ƙungiya, ɗaya daga cikin ka'idojin mu na ƙungiya, kan makaranta ta zama memba ta wannan ƙungiya, sai mun anshi takardunta, mun tabbatar da akalla an tana da takardun da suka dace na wannan makarantar ta zama makaranta cikakkiya ko kuma mai yancin zaman ta koya harkokin kiwon lafiya. Na ɗaya daga cikin abin da muke buƙata, muna buƙatar wannan makarantar ta zamanto tana da akalla ta samu amincewa daga CAC, Corporate Affairs Commission, sai kuma Ministry of Health ta bata takarda cewa ta amince a yi wannan makaranta. Bayan wannan kuma sai kuma makarantar ta samu takarda ta tantancewa daga cikin hukumomin kiwon lafiya na waɗannan kusa-kusan da muke. Kaga kamar ta misali muka ce community health, akwai muna da board wanda muke ce mishi National Community Health Practice Examination Board, sai sun ba da wannan takarda ta tantancewa cewa an amince da makaranta kaza ta rinka tafiyar da kwas kaza kamar na community health. So akalla waɗannan sai mun samu makaranta tana da wannan takardun, kana ma mu amince mai wannan makarantar rijista ta zamanto member. Kaga na ɗaya kenan. To banda wannan kuma, a matsayin mu na ƙungiya muna taro akai akai lokaci, muna ba makarantun nan shawara don ya zamanto muna tafiya kai tsaye, amin kai muna tafiya bai ɗaya. Me ya tafiya bai ɗaya? Harkokin da na kiwon lafiya harkoki ne wanda suke tafiya bai ɗaya, ko ba haka ba? Ma son a ce wacce makaranta tana wasu abubuwa wanda ba su dace ba da sauransu. Muna kira mu zauna da makarantun nan, mu nuna musu duk abin da bai dace ba su daina yin shi. To a matsayin mu na ƙungiya, kaga ba mu da ikon duk wata makaranta da take ta yadda harkokin koyarwar nan ba tare da ka'idoji ba, ba mu da ikon mu je mu rihe ta. So taimakon da muke ma gwamnati shine duk makarantun da muka san cewa suna da matsala, mun sha zama da su hukumar kiwon lafiya, amin, ma'aikatar kiwon lafiya, mu nuna musu ga makarantun nan a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Muka nuna musu kuma mu muna abin ga muna da abin ga muna shirye muke mu tafi da su a je makarantun nan a ɗauki matakin da ya dace a kansu, saboda mun san suna ɓata mana suna, suna ɓata wannan harka ta kiwon lafiya wanda kuma ba mai jin daɗin ta. So kaga ɗaya daga cikin abubuwan da muke kenan domin ƙoƙarin tabbatar da cewa harkar nan da muke ta koyarwa ta ayyukan kiwon lafiya mun yi ta yadda ya dace, da kuma tabbatar da cewa an samu ma'aikatan kiwon lafiya wanda aka koya ma, wanda suke da ƙwarewa, za su iya zuwa su yi aiki a duk inda ka san za a iya aikin kiwon lafiya, za su iya zuwa su yi aiki kuma su yi aikin nan yadda ya dace.
Zarge-zargen da aka yi a baya cewa ana samun waɗanda ba su horu ba kuma suna shiga cikin harkar, ana samun matsaloli haka ta ga ana wasu wani lokaci ma na rasa rayuka. So a ƙungiyance an taɓa kawo muku wani ƙorafi daga mutanen gari daga irin wannan abin da ko da a ce ba ku da alaƙa da makaranta, ba ku da ba ta rijista, ba ta cikin ƙungiya?
Eh, muna ji, amma kamar yadda gaya maka, a matsayin mu na ƙungiya wani abu ne wanda mu ba mu iya ɗauka mataki a kan shi, tunda ai makarantun nan dai a cikin jiha suke. Gwamnatin jiha ita ke da iko, kamar da misali ma'aikatar kiwon lafiya ko ita ke da ikon ta je ta rufe makarantun nan. Na gaya maka kamar yadda na faɗi can ba, idan muka ji makarantun nan inda suke da wurin zaman da suke da inda suke tafiyar da abubuwan nan, mun san ba daidai ba ne, muna faɗakar da ita a ma'aikatar kiwon lafiya, ko muka nuna mata cewa mu a shirye muke duk inda za a je mu je mu kai su makarantun nan domin a ɗauki mataki tun da wuri. Mun nuna musu wannan tuntuni, mun faɗi wannan.
Bayan gama tantancewa, ƙungiyance wani irin ƙoƙari kake ganin za ku yi domin ganin cewa ba ƙara samun irin wannan matsalar ba? So kila ko da ta kai cewa mataki na kai rahoto ga gwamnati don ta ɗauki matakin daƙile ire-iren waɗannan makarantar, saboda mutane ta iya kila su bullo da wani salon.
To dama tun kayan wannan ya faru muna ta ƙoƙari muna faɗakar da makarantu, muna ba su shawarwari, muna musu gargaɗi. To kuma yanzu wannan abin yanda ya faru ɗin nan, Muna fatan aka tantance duk makarantun nan da suka cancanci su ci gaba da harkokin kiwon lafiyar nan, suna koyar da ayyukan kiwon lafiya a makarantunsu, to muna fata cewa gwamnati waɗancan wanda ba su cancanci su rinka tafiyar da harkokin koyarwar nan ta ayyukan kiwon lafiya ba, to a yi ƙoƙari a ɗauki matakin a rufe su, a tsaida su. Ko ba haka ba? Tunda gwamnati ita ce hukuma, ita ke da ikon ta rufe. Mu kuma waɗanda makarantun waɗanda suke da duk abin da ya dace na koyarwa da kuma ya suna da duk abin da ya dace na tafiyar da harkokin koyarwa nan na ayyukan kiwon lafiya, to a ba su ci gaba, a ba su ci gaba. Saboda gina makaranta da kuma tafiyar da irin makarantun nan, mutane kawai suna hangen abin daga nesa ne, sai ka zo ciki sai ka fahimci abin yana da matsala da yawa. Matsalolin shi da yawa shine zaka ga duk abin da ake tunani ana ansa kamar na kuɗin registration, to zaka ga in ka ɗauka abin da zaka biya kuɗin malamai, abin da zaka biya kayayyakin da ake saye, ba kamar kayayyaki na harkokin kiwon lafiya wanda ake buƙata wajen tantancewa, to magana accreditation, wallahi kuɗin da ake kashe ba ƙanana ba ne. To zaka ga in ka ɗauki waɗannan, in kuma gini ne, da ginin da zaka yi da abin da zaka shiga ginin da sauran abubuwa da ake buƙata, kana ga revenue da muke biya, revenue kala kala kala, kakai tunanin wai guri guda, wallahi revenue kala kala za mu biya FIR ko Federal Revenue, kasan state revenue su ma za su kai an local gama har ma abin ga har abin ga sanan dai haka zaka ji suna ta zuwa, dole kuma ka je ka biya su. A da na so zan yi kira ga iyayen yara, ya kamata mu a ɗaya daga cikin shiri da muke yi, shiri da za mu yi a nan gaba kaɗan, shine za mu rinka yin harkoki na faɗakarwa, mu faɗakar da iyayen yara su sani cewa ga makarantun da aka tantance wanda suka cancanci su ci gaba da wannan harka ta koyar da ayyukan kiwon lafiya. Ɗaya kenan. Kana kuma na biyu, yanzu kiran sai wannan kira da kace in yi ma iyaye, sai su kuma su yi haƙuri su sani cewa makarantun nan wanda suke da cancanta na tafiyar da harkokin koyarwa da ayyukan kiwon lafiyan nan, dan lokaci ne kaɗan in aka gama tantance wannan, yara za su dawo su ci gaba da karatu su in Allah ya so. Saboda haka sai su yi haƙuri, wannan wani abu ne na gyara da aka zo a yi. An ce in aka zo yin gyara dole sai an yi haƙuri, ko ba haka ba? Kira ga gwamnati shine one, ya kamata a rinka faɗaka a fahimci wasu abubuwa a nan. Makarantun nan harkoki ne na misali kamar a ce harkoki ne na kasuwanci. Kamar da misali ya kamata gwamnati ta faɗi ta fahimci wani abu. Yawan ɗalibai da suke fitowa daga secondary school da muke da su, wallahi wannan makarantun namu guda uku ko huɗu na gwamnati ba za su iya ɗauke waɗannan ɗaliban ba. So waɗannan makarantun namu, irin taimakon da suke badawa wajen ɗaya daga harkokin kiwon lafiya, ɗaliban da aka horas wanda yanzu an ɗauke su wurare suna can suna aiki kuma suna excelling, wato sun zamanto ƙwararru wanda suna ɗaya daga cikin wanda ake takama da su. Ka je medical center ka gani, akwai jaraba ta aka yi ta x-ray ko nawa yaran aka ɗauka daga Cherish wanda suka yi competing, ma'ana suka yi takara ko kuma suka je aka yi musu jaraba, guda nawa suka ci daga cikin wanda muka yi producing kamar a Cherish wanda suka hidima makarantun gwamnatin jihar. Ka gane ko? So ya kamata a fahimci irin rawar da waɗannan makarantun suke takawa wajen taimaka ma gwamnati. Na ɗaya, one, rage aikin yi. Duk yaran nan, ɗaliban nan da za a ɗauka, za a zo a horar da su ga makarantun da suka cancanci su horar da su, su je su samu abin yi har su zama masu amfani a cikin al'umma. Kaga wannan taimako ne. Na biyu kuma, ya kamata gwamnati tunda ta san, tunda ta fahimci irin wannan taimakon da wannan makarantu suke, to ya kamata mu ma a ce gwamnati tana ba da wani taimako ga waɗannan makarantu. Akwai makarantu da yawa wanda suke buƙatar taimako. Wasu suna zaman, wasu wurin da suke zaune zama wuri ne na wucin gadi. Wucin gadi menene? Temporary. Sun ɗauki wurin haya, suna biyan haya. Kaga wasu suna buƙatar kamar da misali plot, kamar yadda muka sani wasu gwamnatocin jihohi suka yi, kamar Kaduna, kamar Kano, an ta taimaka. Akwai yadda ake bi ta hanyoyi daban-daban wanda za a taimaka ma irin waɗannan domin a taimaka ma wannan hanyar a haɓaka ta yadda za ta zamanto ingantacciya. Saboda an ce hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Za ga duk da abubuwa ne a harka ce ta makarantu masu zaman kansu, but amma ai gwamnati ya kamata a ce kuma akwai irin taimako da ya kamata ta rinka ba irin waɗannan makarantun, ko ba haka ba? Saboda ai wani taimako ne ake ma al'umma gaba ɗaya. Da ƙarshe dai yaran nan aka koya musu suka zama ma'aikatan kiwon lafiya, an taimaka ma al'umma. Saboda waɗancan makarantun da muke da su na gwamnati ba su isa ba. Haka kuma ma'aikatan kiwon lafiyan nan kullum mutane ƙaruwa suke yi, asibitocin nan kullum yawa suke. Muna da na gwamnati, muna da asibitoci masu zaman kansu. So saboda haka ana buƙatar ma'aikatan nan. Ko za ka ga da yawa yaran da muke koyawa ga su nan suna aiki asibitoci masu zaman kansu, ga su nan suna aiki ƙungiyoyi na kiwon lafiya masu zaman kansu, irin da ke ce ma NGOs, da yawan su ga su nan suna aiki, kuma suna aiki lafiya lau, kuma suna da ƙwarewa ta tafiyar da ayyukan da suke yi, ko ba haka ba? So kaga ya kamata irin taimakon da makarantun da suke yi wajen rage Zaman kashe wando da matasan mu ke yi, da kuma rage fitina ta ma abin ga ta abin ta tsaro, saboda da zaran yara ba su da abin yi, matasa, kai ka san za su shiga cikin harkoki na abin ga na ta'addanci, ko ba haka ba? To da yawan su sun samu dama za su zo su yi karatun nan, iyayen su su biya musu. Kai, wasu ma makarantun yanzu kamar akwai makarantar da muka san cewa har scholarship take badawa. Menene scholarship? Tallafi. Ɗalibin da aka san cewa iyayen shi ba za su iya biya mishi wannan kuɗin karatun ba, ko ba haka ba? To sai ka ga makarantar sai ta taimaka. Idan ana biyan da misali a ce 80,000, sai a ce ma ɗalibin da misali a ce ya biya 30,000, ko kuma wani ma kaga an ɗauke su kyauta a koyar da su, su je a horar da su, su je su samu sana'a yadda za su zamanto suna zama da kan amin, suna sun dogara da kansu. So kaga ya kamata in aka kalli irin wannan taimakon da ake a harkokin kiwon lafiya, to sai gwamnati ta shigo ta bi hanyoyi da ya kamata ta tallafa makarantun nan, yadda makarantun za su zamanto sun abin ga sun zamanto an inganta su, yadda za su ci gaba da tafiyar da wannan harka ta koyarwa ta ayyukan kiwon lafiya, yadda za a samu ci gaban aikin kiwon lafiya a jihar Katsina da kuma ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan shine kirana, ko kuma wannan shine kokena.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.